Masu kallo, assalamu alaikum warahmatullahi, barkamu da sake saduwa wani sabon shirin Sharhin 'Yan Jarida, shiri da mukan kawo muku batutuwa da mukan tattauna da 'yan jarida da suke ba da ra'ayoyinsu, ra'ayi wanda yake miƙaƙƙe, saboda Allah ne ya ce in za ka yi magana ka bai magana miƙaƙƙiya, domin ko babu komai Allah zai warware maka matsalolinka, kuma Allah zai shigar da kai aljanna. Kuma yawancin abin da ya sa muke wannan, saboda yawancin maudu'ai da ake kawo za ku ga cewa kawai an yi su ne wani lokaci kowa ya faɗi ra'ayinsa, amma ba a binciko ainihin me yasa ake waɗannan batutuwa ba. Shi sa mukan yi ƙoƙari cikin ikon Allah mu ɗan tsatsefe mu tattace domin ku zama ala basiratin. Sunana Muhammad Iskil Abdullahi. To kamar kullum muna tare da Hajiya Madinatu Dauda na Damu. Hajiya, barka da wannan lokaci.
Barkamu da warhaka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah. Akwai abokin aiki Saifuddin Lawal Madaci. Yau mutum nake Umar.
Eh, an yi balaguro.
An yi balaguro. Saifuddin, barka da wannan lokaci.
Malam Umar da masu kallo da sauraron, Malam Muhammad da masu kallo da sauraron mu, barkamu da warhaka.
Masha Allah. Za mu fara da wani labari wanda yake ba shi da daɗi. Labari ne da ranar 18 ga watan Janairun nan aka je aka tafi da waɗansu mutane hasu 177 a wani ƙauye da ake cima Kurmin Wada a ƙaramar hukumar Kajuru a jihar Kaduna.
Kaduna.
Mutum 177 suna coci, suna majami'a, aka tarkata su aka tafi da su. Wato amma daga baya mutum 10 sun samu sun gudu sun dawo. Wannan na biyo bayan propaganda ko kuma maganganu da ake ta yi na cewa a Najeriya dama ana kashe Kiristoci ba tare da bisa wato bin haƙƙin shari'a ba, har ma aka samu shugaba Donald Trump daga baya ya ce ya fahimci cewa ashe Musulmi da Kirista ake kashewa. In baki manta ba, muku manta ba, a jihar Niger an yi wannan, aka tafi da yara. To yanzu kuma an ƙara yin wani irin wannan abun. Bari mu fara daga Saifuddin. Saifuddin, irin wannan al'amarin wani lokaci sai ka riƙa kasa gane al'amarin nan, kamar al'amari ne ake yin shi dama da wata manufa. Ya ka kalli wannan al'amari ne?
A karo na biyu, masu kallo da sauraron mu, barkamu da wannan lokaci. Wannan al'amari dai na sace masu bauta a majami'a su 177 a jihar Kaduna abubuwa ne da suka janyo cece kuce mabambanta. Idan zan iya tunawa, akwai ma wata sa'insa da ta faru tsakanin rundunar 'yan sandan jihar Kaduna da su al'ummar da wannan lamari ya faru gare su. Suka fito suka ce an sace mutane kimanin a 200 a wancan lokacin da ba a kai ga ƙididdige abubuwan da suka faru ba. A rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta fito ta bayyana cewa ba abin da ya faru, ta ƙaryata faruwar wannan lamari. To a karo na biyu sai ga shi rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta yi amai ta lashe, ta ƙara zuwa ta bayyana cewa eh, an yi wannan, an ɗauki waɗannan mutane, amma adadin da suka faɗa bai kai haka ba, 177 ne bisa ƙididdiga da ita hukuma ta tabbatar, ita kuma rundunar 'yan sandan Najeriya ta ƙara bincike ta tabbatar a kai. To wannan ya jawo cece kuce ga a ɓangarori da dama na cewa daman 'yan sanda an sha samun batutuwa da suke da alaƙa da irin waɗannan su watsar da al'amarin ko kuma kamar su nuna halin ko in kula akan al'amarin ta hanyar ƙirƙirar irin waɗannan bayanai cewa abubuwa ba su faru ba, daga baya kuma a zo a samu gaskiyar lamarin ga abubuwan da suka faru. To wasu dai suna ganin cewa dalilin da ya sa aka samu wannan matsala na cewa tun da farko wannan al'amari bai faru ba shine 'yan sanda su ba su tabbatar da cewa wannan al'amarin ya faru ba. Kuma idan za a yi musu adalci, su hukuma ne da suke bincike su tabbatar da gaskiyar lamari kafin su watsa shi kowa da kowa duniya ta san cewa ga abin da ya faru. To a wancan lokacin, bisa yadda ake bayyanawa kuma a masa adalci, ana tunanin cewa ba su tabbatar da sahihancin wannan al'amarin ba. To sai da suka tabbatar ne tukun kuma suka fito suka bayyana cewa to a musu fa afuwa, lallai wannan abin ya faru, amma abin da aka ce an sace bai kai haka ba, ga iya adadin abin da aka sace. To a kuma gefe guda waɗansu na ganin cewa Biyo bayan al'amarin da ya faru tsakanin ita gwamnatin Amurka da kuma gwamnatin Najeriya, wanda idan za mu iya tunawa an aika jakadu wanda mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin yaɗa labarai, Malam Nuhu Ribadu, ya jagoranci wannan tawaga zuwa Amurka, inda ya zauna da wakilan Donald Trump kan wannan fa al'amari da ake magana na cewa Kiristoci kaɗai ake kashewa. Abin fa ba haka yake ba, har da Musulmai abubuwan yana ritsawa da su, kuma an fi ma kashe Musulmi akan Kiristoci. Sai a 'yan baya-bayan nan ne da ya faru a jihar Neja, wanda aka ɗauke masu bauta a majami'a su ma wajen 300 da wani abu.
Kuma kaga ba kashe su aka yi ba.
Kuma ba kashe su aka yi ba, kuma da aka takura aka matsa, kaga gabaki ɗayansa an kuɓutar da su. Haka zalika a jihar Benue su ma an samu makamancin irin wannan, su ma gabaki ɗaya aka kuɓutar da su. To abubuwan da suke faruwa wani lokacin idan ka duba za ka iya cewa kamar akwai wani shiri a ƙasa da ake yi a haɗa yaƙi tsakanin ƙasar Amurka da Najeriya. Shi yasa a baya-bayan nan, bayan ikirarin da Donald Trump ya yi a baya-bayan nan na cewa zai ƙara dawowa ya maimaita hare-hare, biyo bayan wancan abin da ake tunani cewa bai faru ba, to ai yanzu ga wani abu nan ya faru a jihar Niger da kuma baya-bayan nan jihar Kaduna. To irin waɗannan abubuwan idan ka duba sai ka rasa shin masu aikata irin waɗannan abubuwa me suke so su cimma dangane da wannan abubuwan da suke faruwa. Idan ka zo ka aikata wannan abin, aka yi yaƙi tsakanin Amurka da Najeriya, Najeriya dai ƙasar ka ce, ba ka da wata ƙasa da ta wuce Najeriya, kuma ba inda za ka je ka yi tutiya, ka yi rashin hankalinka, ka yi dukkanin wasu abubuwa da kake so sai ƙasar ka Najeriya.
To me riban?
Ba za dai ka je ka tsallaka Amurka ka ce za ka yi abin da kake yi a Najeriya ba, baka isa ba. A baya bayan nan mun ga menene ya faru. A Najeriya tana ɗaya daga cikin ƙasashe 75 da Amurka ta sanya wa takunkumi na bayar da biza zuwa ƙasar ta. Musamman ma ta ce masu karatu da masu haɗuwa ta iyali da dai masu yawon shaƙatawa na buɗe ido. To kaga kenan kuma a nahiyar Afirka, inda zaka san cewa akwai takakka a nahiyar Afirka, wajen ƙasashe 25 ne daga cikin 75 ɗin nan aka sanya waɗannan takunkumi. Ciki akwai Senegal, akwai Ivory Coast, akwai ita Najeriya da sauran ƙasashe. To kaga kenan za mu iya cewa su mutanen da suke so su rura wannan wuta tsakanin ita Amurka da Najeriya, sai ka rasa cewa me suke so su samu a duniya wanda yanzu ba su same shi ba. Don duk wanda yake so ya kai ruwa ya kai mari tsakanin Najeriya da Amurka, ka san ba ƙaramin mutum ne ba. Idan dai har yana da muryar da zai ɗaga, ko yana da baki, ko yana da kamar tsegumin da zai je ya kai wa Amurka ta karɓa, to ka san ba ƙaramin mutum ne ba. Kuma maganar kuɗi ba maganar kuɗi ake ba, sannan iko ko faɗa aji ba maganarsa ake ba. To sai ka rasa wai shin me yake nema a rayuwarsa, tunda duk dai waɗannan abubuwan ya riga ya same su. Kawai abubuwa ne za mu iya cewa kawai mutane ne waɗanda ba sa son ci gaban ƙasarsu, ba sa son haɓaka tattalin arzikinta, ba sa son zaman lafiyarta. Sai ka rasa ma su wai a wani sahun mutane za ka sa su. To kawai dai abubuwa ne za mu iya cewa kawai sai dai Allah ya mana kawai maganin su kawai.
Hajiya Madina, wannan abu da ya faru, Saifuddin ya binciko ya fito da abubuwa masu tada hankali ƙwarai da gaske. Maganar da ya faɗa gaskiya ne, ba a fara ɗauke Kiristocin nan ka'in da na'in ba sai bayan wannan dambarwa ta Donald Trump da ya yi. Kin ga haka aka yi Naija kamar yadda ya faɗa da sauransu. Kuma su idan an ɗauka ɗin, cikin ikon Allah suna dawowa lami lafiya a dawo da su. To anya ko ta bakin Saifuddin, shirin ne, wani irin shiri ne, me ake shiryawa, me manufar shirin, me za a samu?
To magana ta gaskiya, abin da Saifuddin ya faɗi gaskiya ne cewa wani shiri ake yi, ana so dai Najeriya ta rabe. Ka gane? Domin ko mu so ko mu ki, ko mu yadda ko kar mu yadda, yadda waɗannan abubuwan suka faru yanzu da ike bayyana, har muke fahimtar cewa gashi shi wannan limamin Kiristocin da ya bar Najeriya ya tafi ƙasar Amurka, ya je zauren majalisa ya je waɗannan bayanai, wani tunani ya yi? Me ya kai shi barin wannan ƙasa ya tafi? Kuma ka duba ka gani, Alhaji Iskil, Wannan mutumin ba zai tashi a ra'ayin kansa shi kaɗai ya nemi visa kawai saboda ya tafi zauren majalisar Amurka saboda ya je wannan ƙaryar ba. Dole da sa hannun wasu manya. An amince, an yadda ya je. Ya tafi, ya je ya wakilci Najeriya. Domin wannan wakiltar Najeriya ne. Ya je ne ya wakilci Najeriya, ya kai kuka ga Amurka. Ni ba zan taɓa ganin laifin Donald Trump ba fa na duk matakin da ya ɗauka, ban ga laifinsa ba.
Kai mishi aka yi.
Kai mishi aka yi. Kuma da aka kai mishin, inda gaske ne cewa Donald Trump zai zo ya kawo yaƙi a Najeriya ko kuma ana so a haɗa Najeriya da Amurka yaƙi. Da farin farko ka duba, Iskil. Najeriya renon wace ƙasa ce?
Na Ingila.
Renon Ingila. A Ingila ba Kiristoci?
Akwai.
Me yasa ba a kai kuka Ingila ba? Aka kai Amurka. Ɗaya kenan. Na biyu, anya Donald Trump zai zama irin shugaban nan ko wanda za a ce baya amfani da ƙwaƙwalwarsa kuma baya shawara, kawai siddan sai ya shiga yaƙi da Najeriya? Donald Trump ba zai so ya yaƙi da Najeriya ba, saboda ai Najeriya nan tana da amfani a wurinsa. Idan Najeriya ba ta cikin halin lafiya da kwanciyar hankali, duk ma'adinanmu da suke nema, wani fetur, wani gwal, wani diamond, wani wane ne, lu'u-lu'u da su wane ne, ina za su same su? In ƙasa ta daburce, yaƙi ake, ana kisa, ba wanda zai iya haƙa balle a ɗiba a ce za a saida musu. Kaji bi kenan? Saboda haka batun wai Najeriya za ta shiga yaƙi da Amurka, babu wannan, ba yaƙi. Amurka ai ta fi ƙarfin Najeriya in aka ce yaƙi ne. Don ƙoƙarin mu za ta yi lokaci guda. Magana ta gaskiya. Akwai abin da ake so a yi da Najeriya. Kuma wallahi ba daga Najeriya ba ce ba. Duk da cewa ni ba zan ce ba daga Najeriya ba, waɗanda suke neman raba Najeriya suna haɗa baki da wasu na cikin gida da halin gudanar da mulki bai musu daɗi.
To.
Saboda haka bari ma a durƙusar da ƙasar baki ɗaya tun da su ba samu yadda suke so.
Fasa kowa ya rasa.
Yawwa, tun da ba samu yadda suke so ba. Yadda waɗannan abubuwan suka faru, dole ne mu yadda mu kanmu cewa akwai sa hannun wasu. Akwai sa hannun wasu dole. To a je limami ya kai ƙara. Yanzu Donald Trump an fahimtar da shi. Ya fahimta cewa in za a kimanta yawan waɗanda ake kashewa a Najeriya ko 'yan ta'addan Boko Haram suke kashewa a Najeriya daga shekara 2010 zuwa yau, to za a ce musulmi sun fi yawa. To musulmin ai ba mu taɓa fitowa mun yi kuri, mun yi ihu, mun ce ana kashe mu ba. Saboda komai sai mu ce haka Allah ya so, Allah kuma zai magance mana. To da mun fito mun riƙa zanga-zanga muna kukan cewa ana kashe musulmi kullum. Ai kaga dole ne ya ja hankalin majalisar Amurka ta fahimci cewa tana ganin bidiyo a dandalin sada zumunta fa na matasa na zanga-zanga cewa ana kashe musulmi. Ba zan ce maka ba a yi ba, an yi. 'Yan ƙungiyoyi ƙalilan sun yi irin nasu zanga-zangar, amma a ina aka yayata su? Muna da wa'annan jaridun a arewa da za su yayata cewa ana kashe musulmi? Yawancin musulmin na arewa suke, yawanci a arewa suke. Saboda haka ba mu yi hoɓɓasa na jan hankali ƙwarai ba na nunawa cewa muna baƙin cikin kashe musulmi da ake yi. Kaji na uku kenan? To sannan na huɗu, Iskil, abu ne da za mu duba mu gani. Dukkan waɗannan Kiristoci ɗalibai na makarantar St. Mary's da ke Papiri da aka kama mutum 315, ciki 12 malamai ne. Iskil, gaba ɗaya yanzu sun dawo. Me yasa aka yi manaƙisan sace su? Saboda wai a tabbatar da gasken cewa ana musguna wa Kiristoci a Najeriya. To wannan ma abin da suka yin sun faɗi.
Sun faɗi.
Sun faɗi warwas. Domin me? An shirya sace su.
An gane drama ce.
Madalla, an shirya sace su, an sace su, to an je yanzu an karɓo su, an dawo da su lafiya lau. Me kuma ya faru?
Sai ake bi kuma majami'u, ake haddasa rigima da kashe-kashe na ba gaira babu dalili. Majami'un nan ai sun daɗe a inda suke, ba a je an kai musu harin nan ba sai bayan da wannan abin ya faru. Duk dai saboda a gaskata wannan abu da limamin nan na coci ya tafi Amerika ya je yi. To a nan mun fahimci cewa akwai maƙarƙashiya, akwai abin da ake so Najeriya ta zama. To ni shawarar da zan ba su, ko ban ba su shawara ba, zan gaya musu. Najeriya ƙasa ce da ba mahalukin ɗan adam da ya isa ya kacancala ta ko ya raba ta ko ya sa ta yaƙi babu gaira babu dalili.
Sai abin da Allah ya yi.
Sai abin da Allah ya yi. Saboda haka yanzu a yadda muke a Najeriya nan, haƙuri za su yi. Zama tare ya zama mana dole. Domin haka aka tashi aka same mu, manyanmu ma da suka tafi, su Sardauna shekara 60, marigayi shugaban ƙasar Najeriya General Murtala Ramat Muhammad shekara kusan 50, saura 'yan kwanaki kalilan. Dukkan su gaba ɗaya da suka zo ba su taɓa nuna mana wariyar addini ko na wani launin fata ko wani na yare ko wani abu ba. To an musguna musu, an raba su da duniya, sun tafi, sun tafi da fishi. Wasunsu sun yi kalamai kafin su tafi, kuma masu gaskiya ne daidai gwargwado. Ba yadda za mu yi mu shiga tsakaninsu da Allah da ya halicce su, duk da cewa an raba su da duniya. To duk mutane su gane Najeriya ta fi ƙarfin ƙasar da za a ce rana guda wasu za su haɗa baki kai, amma je in suna haɗa baki da tsofaffin ma shugabannin ƙasar nan ne, to wallahi ba za ku yi nasara ba. Najeriya ta fi ƙarfin wannan.
Insha Allah.
Ehe.
Now, Saifuddin, akwai abin da magana Hajiya ita ma ta sake bankaɗo waɗansu abubuwa wanda ya ƙara rikita min lissafi gaba ɗaya ma, lissafi ne ya ƙara rikicewa. Za a ɗebi mutum 315. Wai kora su ake a ƙasa suna tafiya ko motoci ake haya? Wani ce haya ake samowa?
Dole kila na hayan ne, ai don mutum ba zai bada motarsa ba a ɗau hotonsa.
Yawa, a loda su. Idan ana magana mutum 300 fa, aka ɗauko mota mai cin mutum 20 20, ana maganar mota 15 kenan da direbobinsu.
20 20.
In aka tafi da su, a ina ake aje su? Ina ake samo abincin da ake ba su na kwanaki? Saifuddin, Hajiya ba tana maganar abin nan kamar drama drama, ya kaka da shi?
To ai tun da farko na faɗa ma cewa wannan idan ka duba a tsanaki wannan zaka san cewa kawai shirya abin nan ake yi. Idan ba shiryawa ake ba, ba yadda za a yi ka ɗauki mutane 315 ka yi cikin jeji da su, ba wani mahalukin mutum ɗaya da ya ganka.
Mutum ɗaya da ya ga tafiyar ku, ya ga hanyar ku.
Sannan kuma babu wani wanda ya ji ɗuriyar cewa ina suka nufa, sannan babu wanda ya gano ina aka ajiye su. Ai ka san ba yadda za a yi haka ta faru. Haka kaɗai.
Kuma ba wanda ya tambaya ina za su.
Ba wanda ya tambaya
Ina za su.
Biki za su je?
Ba zai taɓa yiwuwa ba. Akwai wani mai fashin baki da yake cewa idan suka zo, suna zuwa ne akan babura. Idan ku 300 ne misali, za su zo akan babura 150. Sai su zo da goyon mutum ɗaya, sai kowa ya ɗauki ɗaiɗai, sai a sa a tsakiya. Kaga mutum 300 kenan cicif sun tashi sun tafi. Idan aka tashi ba za ka gane cewa wa aka ɗauka waye, za ka ɗauka cewa duk gungun 'yan ta'addan ne, tunda sun yi goyon biyu, ɗaya ya rufe, ba yadda za a yi ka gane.
Mutum huɗu akan mashin kenan.
Mutum uku dai akan mashin, mai tukawa ɗaya a tsakiya, ga mutum ɗaya a bayan shi.
da mutum
Kaga kenan in suka zo da mashina 150, za su ɗauki mutum 300 kenan.
Kowa zai ɗabi biyu.
Kowa zai ɗauki ɗaiɗai. Kowane mashin zai ɗau ɗaiɗai.
Mutum ɗari da mashin 150.
Mashin biyu.
Biyu, biyu.
Afwan, biyu. Kaga mashin ɗari a 150, Kaga mutum 300 kenan.
Mutum 300.
Kaga ba yadda za a yi ka iya ganewa cewa shin wane ne ɓarawon, waye aka sace. Tunda za ka hana ka yin, za a hana ka yin ihun da za ka abin nan, za ka fallasa su.
To amma mashin ɗari uku
Kaga kenan kai tsaye ni a nawa tunanin fa, gaskiyar wannan maganar, ko haka aka yi, ni ba zan iya amincewa cewa hakan zai faru ba.
Saboda ai za a ga mashina 150 suna da yawa.
Na'am, sannan kuma za ka iya tunanin cewa anya idan aka zo ba huɗuba ake musu ba, kai ba abin da za mu yi muku, muna so mu cimma wata manufa ce, za mu je mu dawo da ku lamun lafiya, ba abin da zai same ku. Don haka bari mu yi wani abu da ku, Kwana ɗaya, kwana biyu, akwai makwanci mai kyau, akwai abinci mai kyau, akwai ruwa mai kyau da za ku sha.
Tunda dai drama ce.
Shi ne.
Tunda wancan mata na Kebbi ai an ce wani ya taba ku, suka ce a'a, kun ji kwana da yunwa, suka ce a'a.
Mun ga bidiyon nan. Wanda bai gani ba.
Sai da aka mana bidiyon muka gani.
Ba wanda bai ga wannan bidiyon ba. Kaga wannan yake nuna ma cewa ko kana so ko ba ka so, akwai dai shirye-shiryen da ake yi kafin ɗaukan mutanen da suka tasamma adadin wannan yawan. Kuma kai tsaye dole sai ka san cewa akwai wasu da suke sa hannu domin ganin cewa Najeriya ta taɓarɓare. A
Najeriya ma ka ƙara da arewa.
Arewa ta.
Ka ƙara da arewa.
Na'am, to da arewa.
Don wannan abin ai ba a yi a kudu.
Na'am.
Ba a yi a yammaci.
Ba a yi.
Me yasa sai a arewacin Najeriya ake?
To kaga shi ma wani alamar drama ne.
Aya tambaya ce.
Na'am. Sannan kuma akwai magana da Mama Madina ta yi na cewa duk in ma wasu suna so su haddasa wata husuma ne tsakanin Amurka da Najeriya, to haƙonsu ba zai cimma ruwa ba. Ina so in yi wata magana a nan, ba wai ga su mutanen ba, har shi shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya gane cewa Najeriya ba irin ƙasashen da zai je ya yi wa irin yadda yake yi kamar Venezuela da ya musu ba. Najeriya ta wuce ƙarfin wannan mutanen. Wallahi tallahi, inda Najeriya muna da jagoranci nagari, da duk wata fasaha da kake tunanin ana yin ta a duniya, wallahi tallahi za mu yi fiye da ita. Misali, a baya-bayan nan ai an ga menene ya faru tsakanin shi Donald Trump da wanda ake zargi cewa Iran ce ta yi wannan abun. Awa a wajen mintuna
Awa ɗaya.
Awa ɗaya.
awa ɗaya yana sama jirgin, wutarsa ta ɗauki. Suka yi suka yi su dawo da wutar jirgin, amma abin ya gagara. Sai can da suke so su nuna musu cewa har yanzu Amurka kina da guntun fasaha da biki iya kirkira ba, aka dawo musu da wutar. Kuma daga nan Donald Trump ya katse tafiyar, ya ce a koma gida. Me yasa bai yi gaba ba? Ko da yaushe idan ya zo yana kurin cewa ƙasar Amurka ita ce ƙasa a duniya da take da ƙarfin iko, take da makamai kaza, take da kaza,
take da masu ilimi kaza, take da fasaha kaza.
To yanzu gashi ta bayyana cewa akwai ƙasa da bata kai Amurka yawa ba, ta fi ta kaifin tunani, ta fi ta fasaha, kuma ta fi ta ƙere-ƙeren da take tunanin cewa ta fi duniya shi. To ta sani, a Donald Trump ya sani cewa a baya-bayan nan akwai abubuwan fashewa da ya cillo. Ɗaya ya tashi a jihar Sokoto, wanda na'am, ya tashi a jihar Sokoto, kuma an ga irin ta'adin da ya yi a daidai wannan lokaci wanda ana alakanta shi Na'am, ana alakanta shi da kawai mayaƙan 'yan ta'addan da aka nufa su kaɗai ya kashe, wanda ya tarwatsa su, wanda a baya mun taɓa yin wannan maganar da kai, wajen 30 aka kama, kamar jami'an tsaro na Abeta kuma sun kama 30, wajen kuma 200 ne zuwa 300 suka bazu sassa daban-daban na Najeriya saboda ɗimaucewar da suka yi.
Duk da an ce bai taɓa kowa ba.
Amma da aka cilla makamancin shi a jihar Niger, ya abin ya kasance? Ko ɗil ya kasa tashi. Wannan ya firgita Donald Trump. Kawai abu ne bai fito fili ya fito ya bayyana cewa ya firgita shi ba, saboda idan ya bayyana hakan duniya ma za ta mai dariya, kuma za a san cewa ikon da suke cewa suna da shi, to ai ba wani iko ne ba, kuma za a gane lagonsu. Wannan shine dalilin da yasa suka ɓoye cewa bai firgita Donald Trump ba, don ba wata ƙasa da ya taɓa jefawa irin wannan makaman bai yi tasiri bai tashi ba. Amma sai Najeriya. Wannan yake nuna cewa Donald Trump ya kamata ya gane cewa Najeriya ikon Allah ce. Najeriya ba wata ƙasa da take tutiya da ƙere-ƙere da fasaha da za ta iya zuwa ta mata cin kashin da take tunanin cewa za ta mata, wallahi. Don haka su kiyaye kansu, su bar Najeriya inda suka ganta. Duk wani abu da ake tunani na fasaha.
Saifuddin, Hajiya ta yi wata magana. Ina son da maka da ita. Hajiya ta ce ba ta ganin laifin Donald Trump. Domin ba mu gan shi a Najeriya ba, ba mu ga wajen jan kunne a Najeriya ba, bai kuma turo wani ba. Mu ne 'yan Najeriya musabbabi muke. Wanda suka je suka kwashe waɗannan mutanen ɗan Amerika ne? 'Yan Najeriya ne. Wani kira za ka ga 'yan Najeriya?
To, a wai ni na a nawa mahangar, kafin ya kira ga 'yan Najeriya, ni abin da nake so in su ƙasashen duniya ko shugabannin ƙasashen duniya su gane, ai kaga.
An kafa wa Najeriya kafan zuƙa saboda ita ce giwar Afirka. Ana ganin cewa idan aka kacalcala ta, aka kawar da ita, aka dagula tunaninta na zaman lafiya da ba a haɓaka tattalin arziki, to sauran ƙasashen da za su biyo baya ai kawai taka haye za a musu. Wannan shine dalilin da ya sa na yi waccan magana a baya, ba wai na yi ta ne da wata manufa ba. Idan na dawo kan mutanen da ka ce in yi kira da su, ai wane kira zan yi gare su?
Tunda ƙasarsu ce.
Ƙasarsu ce, kuma kafin a haife mu mu taso mu san wace ce Najeriya, mu san daɗinta, mu san amfaninta, su suka sani. Su sun tashi ma sun samu Najeriya cikin zaman lafiya, sun tashi sun same ta cikin kwanciyar hankali da jin daɗi, saboda karatuttukan da suka yi Turawa ne suka koyar da su, kuma su suna makarantar ma za a ba su uniform, za a ba su abinci, za a ba su wajen kwana mai kyau, sannan za a tabbatar da cewa sun yi ilimi ingantacce, sannan daga sun kammala kuma za a ba su aikin yi wanda za a na ba su kuɗaɗe. Sannan ma akwai wani ƙaulin da ke cewa kana makarantar ma ana baka wasu kuɗaɗe wanda za su tabbatar da cewa ka mayar da hankali kan karatunka. To kaga kenan su ne suka ci riban Najeriya tun farko-farko, ba yanzu da abin ya koma sai a hankali ba, ba yanzu abin da ya koma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ba. Wajen mutane miliyan 60 ake magana cewa suna neman yadda za a yi su samu ingantaccen ilimin da kuɗinsu ma, amma abin yana gagara saboda ɗawainiya ta yi yawa a harkokin ilimin na Najeriya. Kaga kenan kamata ya yi su yi hangen nesa cewa ya kamata yadda waɗancan magabatanmu suka yi na jamhuriya ta farko, suka kai ruwa suka kai mari, suka sadaukar da rayukansu domin jin daɗinsu, su da suka gaje su su ji daɗi, su ma kamata ya a ce sun taka wancan sahun, su yi duk iya abin da za su yi, ko da sadaukar da rayukansu ne za su yi, mu ma mu ji wannan daɗin. Amma sai suka sa son zuciya, suka sa son rai, suka sa ƙabilanci, suka sa rashin son zaman lafiya da rashin kishin ƙasa a gabansu, suka sa cewa kawai buƙatunsu suke so a gaba kafin buƙatun al'ummomin Najeriya. Kuma su sani cewa sun bar jikoki, sun bar 'ya'yaye wanda gashi nan muna cuɗanya da su. Idan kana tunanin cewa ka gurɓata tunanin wani ya je ya aikata wani abu, to baka sani ba, tunda ɗanka yana yawo inda zai haɗu da wannan gurɓataccen mutumin, shi ma ya gurɓata ɗanka.
Na. Hajiya, da ƙarshe wannan na san kina da abin cewa, sai zan gaya miki sai ki haɗa. Menene ya sa irin waɗannan abubuwan sun fi ƙazanta in kakar zaɓe ta kusa?
Ƙwarai kuwa. To ai siyasar kenan.
Subhanallah.
Idan ba a farraƙa mu ɗin ba, 'yan siyasa ba za su samu yadda suke so. To ni abin da ban so shine ba sa hangen in sun dasa wannan, me ake cewa, mugun Kutun gwila da iri na farraƙa mu, ba sa tunanin sakamako bayan an kammala wannan abu.
kutun gwila.
Ba sa tunani. Ina so su riƙa tunani, ai ba Najeriya ce kaɗai ƙasar da ke demokradiyya ba. Ba Najeriya ce kaɗai ƙasar da ke siyasa ba. A wannan zaure na sha faɗi cewa ban taɓa ganin ƙasa a duk duniya da ake siyasa irin ta Najeriya.
Kin sha faɗa wannan.
Na faɗi wannan ko? To ina so in ƙara yadda da bayanan Saifuddin na cewa wallahi tallahi shugabanninmu na yanzu su ne suka zama min abin kuka, abin baƙin ciki. Duk lissafin da Saifuddin ya yi, ya faɗa manyanmu nan da suka gabata sun yi makarantu kaza, sun yi wane. Ko ni ɗin nan kai ya 1972 da 3 da 4 da 5 da 6 da 7 da na yi sakandare iskil. To zan ce maka na yi komai kyauta. A makarantar sakandare ta mata ta Maiduguri, GGSS Maiduguri, inda na yi sakandare. To duk mako ana ba mu kyautan kuɗi. Ya jiɓanci azuzuwan da kuke. In kuna form 1, 2, 3, akwai yadda za a baku. In kuna form 4, 5, akwai yadda za a baku. Akwai form 6. Mu an yi mana form 6 a lokacin. Form 6 ɗin su ne 'yan higher school certificate. Waɗanda suka gama secondary amma kuma suna da wasu jarabawa.
Na horaswa da suka yi da ba su ci ba. Misali darussa.
Na gane.
In kana biology, history, literature, English da waye, in waɗanda baka ci ba, kuma ga abin da kake so ka karanta ka je gaba.
Karanta a jami'a.
To sai aka yi HSC, Higher School Certificate, da ake shekara 2 ka zauna ka sake maimaita waɗannan darussan da baka cin ba, ka ci. In ka ci shi kenan sai ka Jami'a.
Kai jami'a. Kamar remedials kenan.
Eh to, amma ya fi remedials gaskiya.
To, ya fi remedials.
Eh, ya fi remedials. Ehe, to mun an yi wannan a zamaninmu. To kana form 1, 2 and 3, ƙarshen mako za a baku sile uku uku na kashewa.
Sule uku. Ga abinci kuma
A abinci dama a makaranta ci muke kawai, sai an zaɓa. Akwai wanda ma ya ɗaliba sai ka ji an ce a yanzu an gwada ta, ƙila tana zazzaɓi, ciwon ta kaza ne, ba a yadda ta ci kaza ba. To wallahi sai an dafa mata abin da asibiti suka amince ta ci. Tamkar yadda kake gidanku haka ake riƙe mu a makarantu. Ka gani, in kana form 4, 5 sai a baku sile 5. Wasu ma sile 6 ake basu, kamar su prefect. Su wajen sile 6 ma ake basu na kashewan.
Sule 6 nan zai isa kaɗan sai sabulu da sauransu.
Me kake nufi? Sayan sabulu a lokacin muna da provision store ma a makaranta wanda gwamnati ta kafa. In madara ce muke so katuwar gora, sai mu je mu sa ₦1 mu saya misali, ko ₦2 mu sayi wannan katuwar gorar. Mu zauna a ɗakunan mu mu sha abin mu, ba sai mun riƙa cewa iyaye su kawo kaza daga gida ba an zo gaishe mu. Kai ko da za mu yi hutu a gida mu dawo, wallahi ɗan jakar da za mu zo da ita makaranta ƙarama ce. Alhaji Iskil, uniform ɗinka guda biyu da rigan da ake ce ma house dress, wato uniform ɗin hostel ɗin da kake, wurin kwanan da kake, in uniform ɗin ku mai ruwan ƙasa ne ko ja ne ko green ne ko blue ne, yana ciki. Nan ma kana da guda biyu. Akwai kuma rigunan da za ka sa lokacin wasanni, physical education, physical menene ake ce mashi a wannan lokacin, PE. Yawa, kana da rigunan sawa. Ba fa abin da ya dame ka da sa riga irin ta son ranka don za ka zo makaranta. Waɗannan su ne kayan da za ka zo makaranta da su. Su za ka riƙa sawa har ka gama wannan lokaci da aka ɗiban ma na karatu. Sannan ka koma gida sai kai ta gayanka cikin kayanka in ka ga dama. Ba wanda yake son ya sani kai ɗan gwamna ne ko ke 'yar shugaban ƙasa ne a yadda kike shiga da fita a cikin makaranta. Karatu iri ɗaya za a koya muku. To mun ga wannan ma a bayansu, mu da muke baya bayansu mun more wannan. Akwai makaranta da mahaifina ya sa ni, wannan makaranta ce mai zaman kanta, ba ta gwamnati ba ce. Ko a wannan lokaci, Our Ladies Secondary School a Kaduna.
To, na gurin prison.
Yau kan Independence Way. To wannan Makaranta a zamanin a shekara fam 7 babana ke biya.
Wurin prison yard.
Shekara.
To, kamar su Capital School kenan.
Fam 7 a shekara. Ka gaya mu. Kuɗin makarantar da mahaifina ke biya fam 7 ne a shekara.
Our Ladies.
Ka gani? Saboda haka za a ce kome mun samu, mun kuma mora. To mutanenmu, Iskil, su ne kamar yadda na gaya maka, akwai son rai, akwai mugunta, akwai ƙiyayya. Da yanzu haka ya kamata waɗanda ke da kishin zama lafiya da suke ko gwamnoni ko suke da madafun iko su yi ƙoƙari su tabbatar cewa an dawo da wannan haɗin kan, musamman a shiyar arewa nan, don ita ta dame ni.
Iko kowane ɓangare. Ita ta dame mu.
An dawo da wannan haɗin kan da ake da ita a da a wannan lokaci. A dawo da ita.
A dawo da ita.
Iskil, wa'annan da aka ce an karɓo 315, a'a, Makarantar Maga, 20 da kaza, a'a, wuri kaza, wuri kaza da aka karɓo su ɗin.
Na Kebbi. Maga,
Har yau ina tambaya, ta yaya kuka je kuka samu wa'annan 'yan ta'addan kuka karɓo mutanen nan?
Karɓo Salin alin.
Ba yaƙi, ba faɗa, ba wani abu, ba ku gaya mana.
Ba biyan kuɗin, ba biyan kuɗin fansa.
Ba ku gaya mana yadda aka yi ba. In kun biya kuɗin fansa a ɓoye, kun cuce mu. Ya kamata dole ku gaya mana cewa yaran nan fa, an yi kaza ɗin, mun je mun karɓo su, amma sai da muka yi gumurzu da 'yan ta'adda, kuma bayan haka da ba su yadda ba sai da muka biya kaza. Saboda in muka tashi bayanai da tattaunawa a dandali daban daban, mu san me za mu faɗi.
Masha Allah. Masu kallon mu, za mu tafi hutun rabin lokaci. Wannan maudu'i yana da muhimmanci, ya laƙume mana gurin minti 40. Idan muka dawo, shirin namu na wato sharhin 'yan jarida zai ci gaba, ya ku biyo mu a cikin shirin.
Albishirin ku ma'abota kallon shirye-shiryen gidan talabijin na Tozali da ke nan babban birnin tarayya. Shirinku na Tozali a Yau, shirin da ɗaya ke tamkar da goma, wanda muke kawo muku shi daga ranar Litinin zuwa ranar Alhamis, inda zaratan 'yan jarida suke duba batutuwanmu na yau da kullum kamar su Muleƙa mujallar Tozali, teburin uwar gulma, al'adunmu, duniyar mamaki, duniyar soyayya, kwalliyar zamani. Kuma muna kawo muku wannan shirin ne a duk ranar Litinin zuwa ranar Alhamis da misalin ƙarfe 10.
Kada ku manta, muna sake maimaita muku shine daga misalin ƙarfe 10 na kowace safiya, sannan mukan duba muku fitattu 10, ga kuma fannin mace mai farin jini, mu da yaranmu, girke-girke, kasuwancinmu a yau da sauransu. Muna fatan ku ci gaba da kasancewa da mu a shirin Tozali a Yau, wacce ke zuwa muku daga Tozali TV.
Idan ku a ko'ina.
Masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Shirin sharhin 'yan jaridu tare da Muhammad Iskil Abdullahi mai masaukin baki, Saifuddin Lawal Madaci na mana cikin gida, da Hajiya Madina Daula na Dabo, ita mata mata cikin gidan. Allah shi kara lafiya. Maudu'in mu na gaba, wannan din ma ba mun gama da, amma saboda mu ba da dama, maudu'in mu na gaba akwai wato Northern Elders Forum, wato ƙungiya ta dattawan Arewa. Banda Arewa Consultative Forum, akwai ƙungiyar dattawa wanda su Professor Ango Abdullahi su Tanko Yakasai suke jagoranta. Sun bulla da wani bayanai inda sun buga a jaridu cewa ba su amince a gina wa ko kuma a kafa matatar gwal, wato gold refinery, a Lagos ba, bayan gwalagwalan nan a arewa ake samo su, a arewa ake haƙo su, ina dalilin da ba za a kafa da a arewa ba? To amma gwamnati ta fito ta ce, to ai ba ku sani ba, ai wannan al'amari ne na maganar kamfani, kamfanin ne ya ce zai gina a wuri kaza, mu kuma ba za mu ce kai abin nan ba. Sai Fuddin, ya ka kalli wannan magana?
To, a ni yadda na kalli wannan magana, tun da farko da na fara jin cewa wai gwamnatin tarayya ta ce za ta kamar kafa wani kamfani na tace gwalagwalai a jihar Legas, sai abubuwan gabaki ɗaya nake ta tunani, nake tunawa, shin Legas daman tana da wani wuri da ake haƙar ma'adanai ne ko kuma a'a, yaya abin yake? To abun da abun na yi ta tunanina na rasa wata amsa zan samu a wannan tunanin, sai kuma na yi zargin cewa to duk yadda ake, akwai wani abubuwa da ake so a cimma a kan kai matatar ko kuma a kamfanin tace gwalagwalai a zuwa jihar Legas. A sau da yawa akwai abubuwan da suka faru a baya-bayan nan na ɗauke wani ɓangare na babban banki zuwa jihar Legas da dai sauran wasu ma'aikatu.
Obasanjo ma ya mai da Port Authority ne ko Maritime, wanda yanzu Ministry of Defense ke cikin wannan Chief House.
Port Authority.
Chief House.
Zuwa Legas. Akwai dai irin waɗannan abubuwan da suka faru, idan za mu iya tunawa ga baki ɗaya janyo cece kuce, aka yi ta dambarwa a kai, aka yi ta kai ruwa, aka kai ta mari a dangane da wannan abubuwan da aka yi, amma kuma kirmishi shi a fadar gwamnatin shugaban ƙasa ta ƙi janyewa a kan waɗannan abubuwan da aka yi ta yi. Haka dai aka gaji aka bari, kuma aka aiwatar da abun, kuma abin ya tabbata. To sai gashi a karo na biyu an ce za a ƙirƙiri kamfanin tace a gold, gwalagwalai a jihar Legas. Shin sai ka rasa, shin da aka ce za a ƙirƙiri wannan kamfani, a ita jihar Legas ce za ta na zuwa Zamfara, jihar Naija, a Birnin Gwari nan, ita ce dai jihar Naija, nan babban birnin tarayya Abuja, jihar Kaduna da wasu ɓangare na jihar Bauchi, jihar Plateau, jihar Jigawa da dai sauransu, wanda idan ka Lissafa za ka ga jihohi 19 na arewacin Najeriya kusan gabaki ɗaya ba inda ba ma'adinai, sai inda ba a je aka gwada ba. Amma kusan duɗinsu za ka samu cewa akwai wani albarkatu da ake da su, kama da shi gwal ɗin ne, zinare ne, tantalaye, tamalin da dai lu'u-lu'u, azurfofi ne da dai sauransu, duk babu abin da babu. Ni na taɓa yin aikin haƙar zinare a jihar Niger, kuma na san yadda aikin yake, na san menene samunsa, na san menene rashin samunsa, na san menene hatsarinsa, kuma na san menene nasararsa. Abu ne da yake kasancewa kamar iska. Yau za ka iya dira ka samu abubuwan da ya kai biliyan kaza ka tahowarka gida. Kuma yau za ka iya zuwa ka sami wannan adadin kuɗin, idan ka ce za ka ƙara kwana ɗaya zuwa biyu, to za ka kashe kuɗin nan a aikin banza, kuma ka yi shekara fiye da 100 baka ƙara samun kuɗin da ya kai 100,000 ba. Kullum sai dai ka je ka samo wani abinci ka dawo. Ita haka harkar gwal take. Don idan zan iya tunawa, akwai dattijan da na taɓa zuwa na tarar muka yi aiki da shi, ya ce tun yana yaro matashi kamata yake wannan harka ta haƙar zinare, tun daga Nijar zuwa Algeria, ya ce duk ya je, Burkina Faso, Mali, ya ce duk ya je, kama daga ƙasarmu Najeriya, ya ce Ile Ife, ya je nan Naija, Zamfara da dai wasu sassa daban-daban, duk ba inda bai shiga ba ya yi aiki. Ya ce ya samu kuɗaɗe masu amsa kuɗinsu kuɗaɗe, amma da yake bai dawo gida ya yi wani abin da ya kamata ba, a haka a aikin banza ya nemi kuɗin ya rasa. Shi to.
To in baka sarrafa ba, ai ba za ka samu, in ka samu kuɗi kana kashewa, ba wanda ke shigowa.
Na'am. To yawanci abin da yake faruwa, kamar yadda Mama Madina ta faɗa, shine idan ka je ka yi wannan aikin ka samu waɗannan kuɗaɗen, abubuwan da za ka fara yi, tunda kuɗaɗe ne ka same su bakatatan, ba wani za a iya cewa kai ruwa kai mari aka yi ka samu waɗannan kuɗaɗen ba. Kawai abin da za ka fara yi, bari ka sai mota. Kana hawa mota za ka ce to ai bari ka fara harkar mata. Yawanci abubuwan da yake faruwa, daga harkar matan nan ka fara su, to shikenan ka tsokano abubuwan da zai taɓarɓara wannan arzikin naka. Tunda daman ka sani a addinance ma an faɗa cewa daga zarar da ka samu arziki ka ce za ka fara harkar mata, to ba za su taɓa haɗuwa ba. Dole sai ɗaya ya gudu ya bar ɗaya, ba za su taɓa haɗa hanya ɗaya ba. Komin tsawon lokacin da za ka ɗauka kana yi, daga ƙarshe dai sai an samu wannan. Dole ɗaya zai gudu ya bar ɗaya. To don haka sai ka rasa cewa to ina tunanin mahukunta arewacin Najeriya yake da har suka yadda aka yi wannan tunani na mai da matatar gwalagwalai zuwa jihar Legas.
To Saifuddin, bari koma wajen Hajiya saboda lokaci. Ya zo daidai gaban da nake son tambaye ki, shin ai muna da manya a arewacin Najeriya, suna ina wannan abubuwan suke faruwa?
Ai ka ji irin tambayoyin da nakan yi kenan a duk lokacin da Allah ya bani dama na zama a wani zaure mai tattaunawa na halin da Najeriya ta tsinci kanta a ciki. Ni yanzu in ma gwamnatin tarayya ta ce za ta kafa irin wannan kamfani, a ce ita ce za ta kafa, ba ma wasu ne masu neman kuɗi suke cewa za su kafa a Legas ba. To da zan ce gwamnatin tarayya ta ba masu kafa wannan kamfanin shawara. Su yanzu abin da ya kwaɗaita musu Legas shine harkar kasuwanci. Misali, da irin kamfanonin da ake da su da suke aiki a Legas. To shi ne kwaɗayinsu. In sun kafa irin wannan kamfanin, dole su samu kuɗin shiga. To sun manta muna da jiha kamar Kano da ita ce kan gaba a harkar kasuwancin.
Cibiyar kasuwanci.
Na gode. Da sai su ce, gwamnati ta ce to mun yadda ku zo ƙasar nan ku kafa kamfani. Amma fa ku kafa wuri biyu. Ku kafa a Legas, ku kafa a Kano. Saboda in aka yi wannan, kaga da wuya mu fito a ce za a yi wani cece ku ce akan kafa kamfanin. Saboda an raba kafa. An yi a yammaci, an yi a arewa. Kuma a jihohin da ake samun kasuwanci da kuɗaɗen shiga. To da an yi haka sai mu ji daɗi cewa ba a yi da biyu ba, ba a yi don kawai a wulaƙanta arewa ba. An yi ne domin a farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar ma Ba wai ta jihohin ba. Sai mu yadda, ko an mana ƙarya sai mu yadda. Domin ai ga kamfanin a Kano, ga kuma irin shi a Legas. Ka fahimce ni? To sai ba a yi hakan ba. Sai aka ce a Legas. Su waɗanda za su kafa kamfanin nan 'yan Legas ne, su ne ke da kuɗin kafa kamfanin? An manta muna da irin su Dangote? An manta muna da irin su Abdulsamad BUA? An manta muna da su da yawa a arewan nan. Sai dai kawai mu ma rage sunaye mu shiru domin su kansu kila ba su bayyana kansu ba. Amma muna da su, mun kuma san muna da su. To in za a nuna mana irin su Otedola da su wannan mai Mike mai gidan Mike Adenuga, mai kamfanin wayar sadarwa. Idan za a faɗi wayannan biyun a fito da su, akwai wasu daga baya da ba a faɗin su suma ba su kuma son a faɗe su cewa suna da kuɗin. An san da su. A yammaci kenan, a kudu na wannan ƙasa akwai su.
Akwai.
Suna nan da yawa.
Waɗansu Arthur Nzeribe.
To a je Arthur Nzeribe, a je wannan wanda yake faɗakarwa da koyawa matasa, wanda mai wani bankin nan.
To.
Wallahi yanzu nan sunan shi ya ɓace. To har ƙaninsa ya yi majalisa, wanda ya yi wata, aka ba shi wani kwamiti nan da ya abin nan ɗinsu. To ka gani, idan aka samu ire-irensu suna nan da yawa, akwai kuɗin. To in wa'annan ne suka ce eh, to tun da yanzu gwamnati ta ba kamfanoni biyu dama su kafa a Lagos, su kafa a Kano, to mu ma bari mu zo 'yan kudu maso kudu ko kudu maso gabas, mu ma mu kafa a wurin. Sai a ce to kamfani ya bazu kenan. In aka zo arewa haƙa, dole arewa ta ce to mu ma fa muna son namu kason, saboda ai a arewa za a haƙi wa'annan abubuwa da za a je a kafa kamfanin su a wa'annan jihohi. To kaga kenan a hankali za a haɓaka tattalin arziki. To da zan so in ga haka, amma duk da haka an ce dai gwamnatin tarayya ta fito ta ƙaryata wannan batu. To muna jira mu ji gaskiya.
To su Northern Elders Forum sun riga sun haska tocila. Wani kira za ki ga sauran al'umma?
To Northern Elders Forum, in kun haska tocila, na yadda, na kuma jinjina muku da kuka haska tocila. Amma kun haska tocila, kun hasko ta cikin gida?
To.
Ku duba kuma abin da ke faruwa a arewa.
Yanzu waje suka haska?
To ina suka haska? Sun haska, sun ce
Sun gano kamfani.
Sun je kamfani za a yi na ɗiban ma'adinai da waye-waye da to su me suka haska ma kansu? Su ba a ma ce mai neman kafa kamfanin memba ne na Northern Elders Forum ba.
To fa.
Alal misali, shi ne zai je kafa, sai a ce mishi a kar ka kafa a Lagos, dawo Kano misali. To ba a ce ba. To kwanan nan yar uwar Northern Elders Forum, ita ce Arewa Consultative Forum, ta tara kuɗi. To a nan ya kamata su yunkura su je su haɗa kai da 'yan uwansu su yi maganan ta ina ne za a kafa mana mu ma kamfanoni a arewan nan da za a ɗebi matasanmu da ke gama jami'a suke zaune ba aikin yi, suke haddasa mana mugayen abubuwa, su riƙa bi suna kakkashe 'yan uwansu da iyayensu a banza da wofi. Ya kamata su yunkura su yi wani abu a kan
Allah ka fushe mu. Yanzu kam za mu tafi wata harka ce ta kishin ƙasa, amma kuma maganan wasanni ne. Akwai wasa da aka yi na African Cup of Nations, wato AFCON da aka yi. Najeriya ta yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Duk da waɗansu na ganin, na yi magana da
Umar haushi.
Na yi magana da Umar Naki, Umar Gombe. Na ce Najeriya fa ta nuna ƙwarewa. Na ga ministan yaɗa labarai ya fito ya ce Ya yaba, ya ce duk da dai ba su kai ga gaci ba, amma sun buga wasa da zuciya kuma sun yi iya abin da za su iya yi.
Ya yaba.
Dole dama dai ita maganan wasa ai akwai wanda zai ci wasan. Kin ga ai sai da aka je penalty aka abin. Saifuddin, na san kafin zo wurin Hajiya Madina, fagen wasan nan ya ba da sha'awa ƙwarai da gaske, kuma abubuwa da yawa sun fito, irin su BUA sun fito sun ce za su ba da dala 700,000 da sauransu, amma ya je kallon wasan.
Dala 500,000 ko bakwai?
Bakwai, kamar bakwai ko wani abu haka. To Saifuddin, kana kawo mana rahoton wasannin nan gaba ɗaya, ka kalli wasan tun daga farkon jami'an.
Ina ɗan neman wani kamar afuwa kafin in je ɓangaren wasa. Akwai magana da Mama Madina ta yi tsakanin Northern Elders Forum da kuma Arewa Consultative Forum.
da
Ni gaskiya abin yana damuna kuma ina jin haushi matuƙa duk lokacin da aka ambaci sunansa a lokaci ɗaya. Tun daga nan ni a nawa tunanin nake ganin cewa muka fara samun matsala. Su dattijai ne, wannan ma dattijai ne. Wannan ta ce Northern Elders Forum, wannan kuma ta ce Arewa Consultative Forum. Sai ka rasa ma to a matsayinsu na kakanninmu, ai kamata ya a ce mu ga darasi daga gare su cewa an samu haɗin kai da daidaito, ba a samu ɓaraka ba a tsakaninsu. Wannan yake nuna cewa su ma kansu ba a haɗe yake ba, shi yasa muke samun matsaloli a fannoni daban-daban.
Amma sai ba laifi ba ne a sami ƙungiyoyi daban ko fiye da haka ɗin ma.
Inda a ce Amma kar ka manta, idan dai ci gaban Idan ci gaban arewacin ake so, dole sai an haɗe tsintsiya maɗaurin ki ɗaya tukun a samu ci gaba.
Tunda ai ba sa ƙalubalantar juna.
Idan aka ce ni tawa ƙungiyar daban, kai taka ƙungiyar daban, dole za a samu tsakanin kai da ni wanda ba ma yi, ko kuma tsakanin wannan muradan ƙungiyar da wancan sun ci karo da juna. Don haka
To bari na haɗa maka da za ka bari ka ce bari na haɗa maka da Supreme Council for Islamic Affairs, wato cibiya ta kololuwa ta tuntuɓa da musulunci. Akwai kuma Supreme Council for Sharia in Nigeria, wanda Nafi Baba Ahmed yake sakatare janar. Waɗannan lokaci bature na cewa the more the merrier. In ana fafutuka, ƙungiyoyi daban-daban za su iya samun damammaki fiye da a ce ɗaya ce. Ana wannan tunanin suna ci gaba.
To na yarda da abin da ka faɗa duk da haka.
Amma kai kana ganin da za su dunkule.
Amma ni a nawa tunanin, ka san kowa nasa tunanin daban.
Haka, na fahimce ka.
Duk lokacin da aka ce akwai mutane kala daban-daban, kowa da tasa fahimtar, to mafi a'ala shine ku dunƙule waje ɗaya domin ku ba su damar fahimtar juna kai tsaye ba tare da wancan yana, saboda yawancin rikicin da yake faruwa ko da na malamai, zaka ga ai magoya baya su suke ƙara kamar rura a wutar abin nan. Amma da a ce dunƙulewa suka yi waje ɗaya, ba a samu Jos ko Kaduna ba, ko ba a samu ɗariƙa ko a Ƙadiriya ba, maybe da za ka ga cewa an samu sauƙin a samun bambancin fahimta da kuma yawan tunzurawa da magoya baya suke yi. Sau da yawa za ka ga su manya-manya ma ba su san ana wani abun ba, sai abin ne ya farraka tukun suke gane cewa ga inda ma aka dosa. Wannan shine dalilin da yasa na yi tunanin inda za su dunƙule, za a ba wa sauran mutane damar fahimtar abubuwa cikin sauƙi ba tare da ana samun rarrabuwar kawuna ba. Na bar wannan ɓangaren, a matsayinsu na kakanni na yasa na yi wannan kira. Na bar wannan ɓangaren, mu je ga ɓangaren wasan cin kofin nahiyar Afirka da aka buga a ƙasar Morocco, wanda kuma Najeriya ta buga wasanta na kwata final, ko in ce semi final, tsakaninta da ƙasar Morocco, wanda wasa ne da ya janyo cece kuce, amma dai ba a kan shi ne aka samu a matsalar ba. Wasan da aka samu matsala shine na kwata final ne tsakanin Najeriya da Algeria. Wanda wasa ne da aka fafata, Najeriya ta samu nasara da ci 2-0 a wannan wasan da aka fafata. Kuma a Najeriya ita ce ta mamaye dukkanin wasannin da aka yi, sai ɗan yawan keta da aka samu daga ita ɓangaren ƙasar Algeria, duk da cewa bayan tashi daga wasan an samu rikici wanda yanzu shine ka ɗauko kake so mu tattauna a kai. Wannan rikicin da ya samu ya kai ga an dakatar da wasu manya-manya na jagororin ƙasar Algeria, wanda ana ganin cewa suna gurin sun san ƙwallo, sun san dokokin ƙwallo, kuma sun taka leda a lokacinsu, sun yi shura, sun sanu, irin su Zinedine Zidane. To me yasa suka bari aka samu waɗannan abubuwan?
To me ya faru?
To shi ne dalilin da ya sa FIFA ta yanke hukuncin cewa sai ta ci tare su, kuma aka dakatar da waɗannan mutanen saboda wannan matsalar da aka samu, saboda an samu faɗa a tsakani. An ɗan kwashe wajen mintuna 10, ina tunanin idan ban manta ba, ana faɗa tsakanin 'yan wasa saboda wannan nasarar da aka samu a kansu. Shi wasa dai dole ne, ko kai waye ne, sai an samu nasara a kanka, kuma sai ka samu nasara a kan wani. Musamman akwai ƙungiyoyin da muke la'akari da su na ƙwallon ƙafa wanda ana ganin cewa haɗuwarsu ita ce haɗuwa wadda ta fi Daga duniya ko kuma duniya take mayar da hankali a kanta a fagen ƙwallon ƙafa shine wasan da ake wa laƙabi da El Clasico. Wasa ne tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Misali kenan nake baka, wanda wasa ne da dubban miliyoyin mutane suke halarta domin su je su ga wannan wasa, saboda a yadda wasan ya yi shura, ana ganin wasa ne na hamayya da ake yi a tsakanin waɗannan ƙungiyoyi biyu. To kaga su ma kuma akan samu wani ya yi nasara akan wani, wani lokacin wani ya yi nasara akan wani. To ina ga kuma ƙasashe wanda ba su kai a waɗancan kulab-kulab na Turai kashe kuɗaɗe da kuma bayar da albashi ba. Wannan idan ka dawo ka buga shi, ƙasar ka za ka yi wa hidima, a ƙasar ka ta san cewa ka ba ta gudunmawa. Ba wai ka yi ne domin a baka maɗuɗan kuɗin da ake baka a irin waɗancan a kulab-kulab na Turai da kake bugawa ba. To ina kai ka zo ka tada rikici, ka tada husuma na cewa kaza kaza. Daman ana ganin cewa ƙwallon ƙafa a nahiyar Afirka yanzu ta samu tagomashi, ta samu karɓuwa, ta samu ci gaba. Har yanzu ana ganin cewa wasu ƙasashe a nahiyar Afirka sun shiga cikin wasu ƙasashe na duniya da ake alfahari da su, sun kai ƙololuwa wajen iya taka leda. Daga ciki akwai ƙasar Morocco, akwai ƙasar Najeriya, akwai ita ƙasar Senegal da a baya-bayan nan ana ganin cewa Najeriya yanzu ta dawo ta 25 zuwa ta 26 a iya taka leda a duniya gabaki ɗaya. Yayin da ita ƙasar Morocco da Senegal ake ganin akwai wadda take a mataki na 12, akwai wanda take a mataki na 14 a cikinsu, idan ban manta ƙididdigar ba. To kaga kenan bai kamata a ce an samu irin abin da aka samu ba a wasan da aka buga da Algeria ba. Wanda Ba a samu jin ciwo ba.
Amma dai ba a samu jin ciwo ba.
A ka san daman irin wannan faɗan idan aka ce an yi maganganu ne za a yi ta gaya na rashin dacewa da kuma rashin kima da kamar mutunta baƙar fata ko kuma a su 'yan Najeriya ɗin. Irin waɗannan maganganu ne wanda kuma babban doka ce ko kuma babban hukunci ne ake yi wa duk wani ɗan wasa ma idan aka samu ya faɗi wani abu da yarensa ba yaren da sauran abokan wasansa da shi alƙalin wasa da sauran FIFA suke ji ba. Babban hukunci ne, zai iya kaiwa ma a dakatar da kai da buga wasa ga baki ɗaya. Balantana kuma irin abin da Algeria ta yi wa 'yan ƙwallon ƙafa na Najeriya.
Ya rayuwar me da wanki.
Ka san tun ina ƴan ƙarama nake kallon ƙwallo. Saifuddin ya riga ni ne yin wa'annan bayanai, yayi na duka 'yan ƙwallo ne. Kuma ka ga na tashi a tsakanin 'ya'ya maza da yawa. Saboda haka sun koya min zuwa kallon ƙwallo ta maula da ake. To duk wa'annan bayanan da ya yi na yadda, na kuma amince, na kuma jinjina wa 'yan ƙwallon Najeriya, amma inda sai na yaba, amma ban yaba ba a wasansu da Morocco.
Me yasa Hajiya?
Saboda ba su yi min, ba su taka min ledar yadda suka saba ba. A rannan sai suka riƙa min wani wasa kamar yara ne, wani ya tura ma wancan, wancan ya miƙa ma wannan, wannan.
Sai suka dawo ma suna kare gida kawai.
Eh, abin da ake cewa man to man. Shi suka yi mana. To ni na fi son in gansu sun yi tashi a ƙwallo kamar yadda suka yi da ƙasar Mozambique. Kamar yadda suka yi da ƙasar Algeria, kamar yadda suka yi da ƙasar Masar. Ai ba yadda za a yi ka ga yadda suke ƙwallon nan ka ce a'a, wa'annan ba ƙwararru ba ne ba. Amma inda idan da suka yi ƙwallo wannan semi final ɗin da Morocco, wallahi tallahi sai na ji haushi. To ina tabbatar maka har dai na riƙa cewa to Nwabali mai tsaron gidan Najeriya, anya yau ko zai mana abin kirki? Saboda yadda aka yi wasan nan ya nuna cewa za a tashi na ƙwallon daga kai sai gola.
Bugun daga
Bugun daga kai sai gola, sannan a tabbatar da wace ƙasa ta ci. Wannan abin ya ƙona min rai gaskiya. Na so in gansu sun yi irin kazar-kazar ɗin nan da suka saba yi.
Saba yi.
Eh, namijin ƙoƙari na gasa ma waɗanda ke ƙwallo kamar in ka bani zan iya. Amma dai na iya surutun, na iya gani, na kuma san kalilan dai cikin dokoki da ake yi na ƙwallon ƙafa saboda yawan tsananin zuwa kallo. To yanzu an sabunta.
Buwa ya ce duk da rashin
Da rashin to sun ci na uku. Ai da an samu yadda ake so, ai da Najeriya ce za ta ci na farko. Kuma cin na ukun nan shine karo na shida ne ko bakwai da muke ci. To ai ko kaga mun cancanci yabo gaskiya. Kuma wannan alƙawari da ya ce zai ba su wani abu, Ya ƙara musu 'yan kwabbai. To na gode masa. Kuma ya yi namijin ƙoƙari, ya nuna mana cewa shi mai kishin ƙasa ne, ko da ba ta ɓangaren arewa kaɗai ba, duk abin da ya shafi Najeriya, BUA ya nuna cewa yana kishin Najeriya.
Muna godiya ƙwarai. Na ga Paul Madaki na nuna min lokaci yayi. Muna godiya ƙwarai, sai ku tuno Madaci da ka samu lokaci cikin jerin gwanan ayyukan ka, ka samu lokaci. Mun gode ƙwarai da gaske. Hajiya Madina, muna godiya. Muna godiya, muna godiya, muna godiya. Ba abin da za mu ce sai godiya. Allah shi ƙara lafiya, Allah shi ƙara kuzari, Allah shi ƙara hikima. Paul Madaki, kai ma muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallo kuma muna godiya da kasancewa tare da mu da ku. Umar Gombe, Allah ya da kai lafiya daga jihar Katsina. Muhammad Iskila Abdullahi ke cewa fi amanillah. Wassalamu alaikum.